Biyu da dabbobi 144 a jihar Sokoto. Ita ko hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ƙalubalanci Majalisar Dokokin Najeriya, inda ta ce abu ne mai yiwuwa a iya tura sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura a faɗin ƙasar nan. A ƙetare ko za a ji cewa matar shugaban Haiti da aka halaka ta dawo daga ƙasar Amurka bayan da aka kai harin kisan mijin nata. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sanyin safiyar wannan rana ta Lahadi wadda take zama 8 ga watan Zulhijja shekara 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina. Daidai da 18 ga watan Yuli na shekarar 2021 miladiya. Sai a ta zama domin jin cikakkun labaran. Kwamitin yaƙi da annobar cutar corona ta sarƙewar numfashi na fadar shugaban ƙasa ya sanya jihar Kano da waɗansu jihohi guda biyar, ciki har da birnin tarayya Abuja, akan matakin yankuna masu hatsari da kuma shirin ko ta kwana saboda fargabar barkewar annobar COVID-19 karo na uku, bayan da aka tabbatar da ɓullar sabon samfurin cutar da ake kira Delta. Sauran jihohin dai da aka sa a wannan mataki sun haɗar da Lagos da Oyo da jihar Rivers, sai Kaduna da kuma jihar Plateau. Sakataren gwamnatin tarayya kuma shugaban kwamitin, Boss Mustapha, ya yi wannan gargaɗi cewa jihohin akwai buƙatar su tabbatar da cewa sun ƙara ƙaimi a shirinsu na yaƙi da annobar da kuma ci gaba da aiwatar da dukkanin waɗansu yarjejeniyoyi da shirye-shirye domin kiyaye yaɗuwar cutar ta corona. Mustapha ya kuma gargaɗi 'yan Najeriya kan su yi taka tsantsan da yiwuwar yaɗuwar cutar yayin da ake gudanar da shagulgulan sallah babba. To ita ko hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce ta baza jami'anta guda 1,440 da kuma waɗansu rukunin jami'an 1,250 rukuni-rukuni domin ganin cewa an gudanar da shagulgulan babbar sallah ba tare da matsala ba. Kwamandan shiya na Kano mai kula da hukumar, Zubair Mato, wanda ya bayyana hakan a cikin wata sanarwa da aka fitar ranar Asabar, ya ce an tura motocin ɗaukar marasa lafiya guda uku da motocin sintiri guda 14 da motar ɗaukar kaya guda ɗaya zuwa waɗansu manyan hanyoyin shiga da kuma fitowa daga jihar Kano. Ya kuma ƙara da cewa za su tabbatar da zirga-zirga ababen hawa kan hanyoyin mota masu mahimmanci, inda kuma ƙara da cewa matakan za su tabbatar da ingantaccen tsari na ganin cewa an samu zirga-zirgar ababen hawa yadda ya kamata kafin da kuma bayan kammala shagulgulan na babbar sallah. To ana ci gaba da damuwa akan abin da masana ilimi ke fargabar na iya zama mummunar taɓarɓarewar tsarin ilimi, musamman a makarantun sakandare a faɗin ƙasar nan. Gagarumar faɗuwa jarabawa UTME ta bana na ci gaba da zama al'amari na tattauna batutuwan yau da kullum a Najeriya. Ko da yake dai hukumar JAMB ta bayyana koken da al'umma suke game da faɗuwa jarabawar a matsayin zantuka da ake zuzutawa. A nan jihar Kano da yunkurin magance matsalar faɗuwa jarabawa na ci gaba da zama wata baraka da ake neman toshewa. Ko da yake gwamnatin jihar Kano ta yi alƙawarin biyan kuɗin jarabawar NECO ga ɗaliban da suka ci jarabawar qualifying a matsayin bunƙasa ƙwazon karatunsu. Dangane da haka ne wakiliyar Hafsat Rabi Abubakar ta nazari a rahotonmu na musamman na wannan mako da ta haɗa mana da mun gano ainihin dalilan da suke haddasa gagarumar faɗuwa jarabawa da kuma irin matakan da ake ɗauka domin magance matsalar. Ga ci gaban rahoton nata.
An ɗauki tsawon shekaru ana tattaunawa akan faɗuwa jarabawa a makarantun ƙasar nan. Jama'a na saurin danganta wannan matsala da rashin ingantattun kayan koyo da koyarwa da ma rashin ingantattun malamai, sai yin amfani da daɗaɗɗen tsarin manhajar karatu a makarantun, sai rashin ɗa'a da matsalolin zamantakewa da kuma sauran matsaloli a matsayin ummul aba'isin faɗuwa jarabawar. To amma idan da akwai ƙarin wasu fa? A wani binciken jin ra'ayin jama'a da Arewa Rediyo ta gudanar, ta tambayi wasu daga cikin iyaye dangane da yadda suke taka rawa game da karatun 'ya'yansu, ga kuma amsar da suka bayar.
A gaskiya ba na taimaka masu.
Koya yara na aikin gida da ake ba su a makaranta ba, ban ma san ya suke yin shi ba.
Da daddare yaron ka zaka duba littattafan shi ga abubuwan da ya kamata ya yi, ka taimaka masa.
Baya ga haka, wasu daga cikin ɗalibai sun bayyana yadda ba su damu da bawa darussan da ake koya musu a aji muhimmanci ba, da ma ƙauracewa zuwa ajin, ko da yake sun ce malaman nasu ma kanwa ce uwar gami a matsalolin.
Da suke fuskanta.
Ban taɓa yi ba wallahi, ba ingantattun malamai shine dalili.
Gaskiya ni ba na mayawa, dalili kuwa saboda ka tashi da uzuri na rayuwa, abinda wataran ma fa ba ma karya muke tafiya makarantar nan. To ya za kuma kaga karatu a wannan lokacin? Gaskiya ba yiwuwa, amma muna yin iya abin da muke yi.
Da yake mai da martani dangane da hakan, wani masani a fannin ilimi kuma malami a ɓangaren koyar tattalin arziki na kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, daga Idris Aminu Harbau, ya ce kowa yana da laifi, ba wai malamai kawai ba, wanda ya haɗar da ɗalibai, iyaye da kuma gwamnati.
Malaman mu da suke ƙwararru da suke a makarantun gwamnati zaki ƙwararru ne, suna da NCE, takardar shaidar malanta ta ƙasa, kuma suna da takardar digiri da take nuna cewa su ƙwararrun malamai ne. To idan suna da wannan shaida guda biyu, kuma wannan mutumin kace ya ƙi yin abin da ya kamata yi, so kaga ba shi ne ya ƙi ba, kai kila kai ne baka san yadda zaka sashe yi ba.
Ko menene mafita? Shugaban ƙungiyar rajin tabbatar da samarwa al'umma ilimi da kuma ci gaban su ta Zawa Ciki, Farfesa Muhammad Bello Shitu, ya ce mafita ita ce fifita horas da malamai, sannan iyaye su yawaita shiga al'amuran ilimin 'ya'yansu da kuma samar da yanayi mai inganci na koyo da koyarwa.
A fito da tsari mai ɗorewa da zai tabbatar da ana ma malamai horo akai-akai, sannan ɗalibai sakacin nan da nan yin karatu san annabi ya kuma annabi ya umarce mu da mu karatu, mu karatu, mu karatu. Yin karatun nan, iyaye suna da dama na ba 'ya'yansu shawarwari na ko da yaushe karatu, kuma suna bibiyan su tabbacin su karatu. Ma'aikatan da ke gudanar da harkar jarabawa, NECO, WAEC, JAMB, su dubi matsalolin da ke tattare da yadda ke gudanar da jarabawa.
Da aka tuntuɓi kwamishinan ilimi na jihar Kano, Muhammad Sunusi Sa'idu Kiru, ya musanta ikirarin da ake yi na cewa zaman kulle da aka yi a lokacin annobar sarƙewar numfashi ta corona ita ce ta kawo nakasu ga ƙwazon da ɗaliban ke da shi. Domin kuwa a tsawon lokaci an ci gaba da koyar da yara ta kafar rediyo da talabijin da sauran kafofin yada labarai. Ya kuma ƙara tabbatar da cewa gwamnati tana aiki tukuru ba tare da ta gajiya ba domin inganta fannin ilimi, inda ya bada misali da yadda gwamnati ta janye malamanta har guda 7,000 daga wasu makarantu tare da rarraba su zuwa makarantun firamare da sakandare da ma manyan makarantu.
Za mu ci gaba da yin wannan ƙoƙari tunda mai girma gwamna a shirye yake, yana ba da goyon baya dukkan abin da muka bujuro da shi na harkar ilimi, yana ba mu goyon baya. Kamar yadda kika gani, gashi nan yanzu yaran mu, malaman mu da da suke a wasu makarantu masu zaman kansu wanda aka tura su, yanzu muna dawo da su domin mu tabbatar da cewa yaran nan namu na jihar Kano sun samu isassun kuma wadatattun kuma gogaggun malamai.
Domin samar da ingantaccen ilimi a jihar Kano, tabbas fannin na buƙatar samun gudunmawar kowane ɓangare, walau ɗalibai da malamai da masu makarantu da kuma ɗaukacin masu tsara manufofin samar da ilimi a jihar nan.
To kai wace gudunmawa kake bayarwa domin farfado da martabar ta ilimi? A leƙa shafinmu na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 domin bayyana ra'ayi, ko kuma dandalinmu na WhatsApp. Gwamna Bello Matawalle na jihar Zamfara ya gargaɗi mataimakinsa Mahadi Aliyu da kada ya kuskure ya saba masa. Ana dai takaddama tsakanin gwamna da mataimakinsa tun a lokacin da Matawalle ya sauya sheka daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulkin ƙasa. Yayin da dukkanin sanatoci da mambobin majalisar wakilai da kuma 'yan majalisar jihar suka bi sau Matawalle, sai dai kuma mataimakinsa Mahadi Aliyu ya ƙi ficewa daga jam'iyyar ta PDP. Domin gwada farin jininsa, Aliyu ya shirya wani gangami a makon da ya gabata, taron da ya bar baya da kura. Sai dai kuma majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta gayyaci Aliyu akan gangamin da ya shirya. Baya da haka kuma an ƙara tabbatar da cewa wannan ya ƙarfafa zaton da ake na yunkurin tsige Aliyu daga kan mukamin nasa na mataimakin gwamnan jihar Zamfara. A ila yau dai, a wata hirar da aka yi da shi ranar Asabar, gwamna Matawalle ya bayyana cewa ba zai amince da duk wani rashin da'a ba daga mataimakin nasa. To duk da hakin amincewa da watsa sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura da majalisar dokoki ta ƙasa ta yi a cikin dokar zaɓe da aka yi wa kwaskwarima, hukumar zaɓen mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta bayyana cewa yin amfani da fasahar zamani abu ne mai yiwuwa kuma zai ƙara ƙarfafa demokuraɗiyya a Najeriya. Kwamishinan hukumar ta INEC mai kula da harkokin wayar da kan jama'a da kuma ilmantar da masu zaɓe, Festus Okoye, shi ne bayyana hakan a wata hira da ya yi da jaridar Punch a birnin tarayya Abuja. Kwamitin ya kuma gabatar da waɗansu ƙwararan hujjoji da kuma fatan cewa kwamitin haɗin gwiwa da aka kafa, wanda ya ƙunshi masu ruwa da tsaki a kan fasahar da iya yiwuwar tabbatar da tsarin ya gudana yadda ya kamata na tura sakamakon zaɓe ta hanyar fasahar sadarwa. Gwamnan jihar Akwa Ibom Udom Emmanuel ya bayyana cewa kashi 5% na kuɗin mai da gwamnati da gwamnonin kudu maso kudu ke nema bai yawa ba idan aka yi la'akari da kasada da kuma hatsarin da yankunan ke shiga, Musamman waɗanda ake haƙar man fetur. Emmanuel ya yi da yake ganawa da manema labarai a Mina, babban birnin jihar Neja, ya bayyana cewa duk da haka gwamnonin da abin ya shafa za su ci gaba da nazari akan dokar masana'antun man fetur ta faɗin ƙasar nan. Duk gwamnatin tarayya ta ce bisa tsarin yarjejeniya da kuma dokoki za ta mallaki tagulla aƙalla 1,130 na gidan tarihi na Benin da ake tsammanin za a dawo da su daga can ƙasar Jamus. Ministan yaɗa labarai da kuma raya al'adu na ƙasa, Alhaji Lai Muhammad, shi ne bayyana hakan hajiya jihar Lagos a wani taron manema labarai akan ƙoƙarin da gwamnatin tarayya ke yi na dawo da kayayyakin tarihin da aka sace ta barauniyar hanya daga sassa daban-daban na duniya. Muhammad, wanda yake mai da martani dangane da rikicin da ya biyo bayan wanda zai mallaki kayan tarihi a tsakanin Oba na birnin Benin na jihar Edo da kuma gwamnatin jihar ta Edo, ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ita ce dokar ƙasa da ƙasa ta amince a matsayin mai kula da kayayyakin gargajiya da suka samu asali daga ƙasar. To daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Radio 93.1 zangon FM labaran ke zuwa kai tsaye. Za kuma iya kallo tare da sauraron labaran daga ko'ina a faɗin duniya ta shafukan na sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1 ko kuma dandalin na Instagram shi ma akan Arewa Radio 93.1. Sannan za a iya sauke manhajar mu daga Play Store akan wayoyin salula. Yanzu kuwa sai ƙasashen ƙetare. Martine Moise, bazawara ga shugaban Haiti wanda aka halaka, ta koma ƙasar bayan da aka yi wa mai gidan, wato bayan da ta karɓi magani a Florida saboda raunukan da ta ji sanadiyar harin da aka kai na kisan mijin nata. An ga Martin dai sanye da sandar hannu da rigar sirke bayan da ta isa filin jirgin sama na Port-au-Prince a ranar Asabar. Ta kuma koma ƙasar ne domin shirya jana'izar mijin nata a mako mai zuwa. Waɗansu mahara ne dai suka kashe mijin nata, shugaba Moise, a cikin gidansu a ranar 7 ga watan Yuli da muke ciki. Mrs. Moise zai ta ji rauni a harin da aka kai kuma an wuce da ita asibiti a Miami da ke can jihar Florida a ƙasar Amurka domin ba ta kulawa.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To a fagen harkokin kasuwanci, babban bankin ƙasar nan CBN ya taƙaita shigo da sukari zuwa ƙasar nan ga kamfanoni guda uku da suka haɗar da matatar sukari ta Dangote PLC da BUA da kuma kamfanin siga na Golden. Wata sanarwa ɗauke da sanin daraktan sashen kasuwanci da musayar kuɗi ta CBN mai suna Ozena Inaji a ranar Juma'a ta bayyana cewa kamfanonin guda uku sun samu ci gaba yadda ya kamata wajen cimma manyan bukatu a ɓangaren sukari. Hakan dai yana nuna irin ƙoƙarin da kamfanonin ke yi wajen faɗaɗa aikinsu domin cimma harkokin cinikayya da kuma jigilar kayayyakinsu a dukkanin matakan da ake buƙata.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na harkokin wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alhali da ke can ƙasar Masar ta sake ɗaukar kofi a karo na 10 a gasar zakarin Afirka na rukunin CAF a jiya Asabar tare da nasarar ƙarshe da ci 3-0 kan 'yan wasan guda 10 na Afirka ta Kudu da suka fafata a Casablanca. Nasarar ce a tarihi dai ga Al'ahali, wadda ta zama ƙungiya ta farko da ta lashe kambu guda uku a baya. Mai horar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Alhali din mai suna Fusto Mene shi ma ya zama mai horaswa na Afirka na farko wanda ya lashe gasar sau uku. Alhali za ta samu kuɗi dala miliyan 2.5 saboda wannan nasara. An kuma ba da tabbacin cewa za ta iya samun kyautar kuɗi dala miliyan 3.5 idan ƙungiyar ta yi nasara a gasar kofin duniya da za a ƙasar Japan.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da yardar Allah, ranar yau Sumaila da ke jihar Kano da Maiduguri a jihar Borno za a fuskanci ne na cida da hadari daga bisana kan ma'aunin Celsius 29 zuwa 28, yayin da birnin tarayya Abuja ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 29. A kudancin ƙasar nan kuwa, Okija da ke can jihar Anambra har ma da Akure a jihar Ondo za su kasance cikin cida kan ma'aunin Celsius 28 zuwa 27. A Sapele da ke, wato Sapele kenan da ke jihar Delta, zai kasance cikin yanayi na ruwan sama kan ma'aunin Celsius 28, yayin da kuma a ƙasashen ƙetare birnin Berlin da ke ƙasar Jamus ake sa ran za a yi rana kan ma'aunin Celsius 23, sai kuma garin Ottawa da ke ƙasar Canada da ake sa ran zai kasance cikin cida kan ma'aunin Celsius 25.
Sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran da barka da asuba a wannan safiya, amma kafin mu salama akwai maimacin kanun su. Tun da farko da an ji cewa gwamnatin tarayya ta sanya jihar Kano da birnin Abuja da kuma waɗansu jihohin ƙasar nan guda biyar a matsayin waɗanda suke cikin hatsarin fuskantar annobar corona a karo na uku. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya yi ajalin waɗansu 'yan mata biyu da dabbobi 144 a jihar Sokoto. Ita kuwa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC ta ƙalubalanci majalisar dokokin Najeriya, inda ta bayyana cewa abu ne mai yiwuwa a tura sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura a faɗin ƙasar nan. A ƙetare, matar shugaban Haiti da aka kashe ta dawo daga ƙasar Amurka bayan da aka kai harin kisan mijin nata. Kura ko da sasari sai da mutum. Kura ko da sasari sai da mutum, kar magana kenan a wannan rana ta Lahadin ƙarshen mako. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM. Abdullahi Fawale shine tsara labaran kamar yadda aka ji. Abba Dauda Abba ya sarrafa na'ura domin sada mu da kuwa wannan safiya. Suna na Nura Haruna Mudi, nake fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.